Sauti na 21, tarbiyyar yara, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Uslubin tarbiyya wani lokaci yana zamantowa tsanantawa da kuntatawa da zagi ga yara da kuma duka wani lokaci. Wani lokaci kuma yana zama soyayya da ƙauna da kusanto da su da zazzaunawa a hira da su, a tattauna da su, a nuna musu ƙauna da girmamawa. Yaro yana son a nuna masa ƙauna domin ya bi, kamar yadda babba yake son a nuna masa girmama domin ya bi. Girmama yaro wajibi ne kamar yadda yake girmama babba. Nuna masa ƙauna da soyayya wajibi ne domin tabbatar da tarbiyyarsa. Mutumin da yake zuwa ya ja yara, ya zaunar da su, su zama abokansa, da mutumin da dan tsoronsa suke biyayya gare shi ba za a haɗa ba. Za su kasance akan aƙida da tunani ne irin wanda yake musu tausayawa da tausasawa. 'Yan mishan sun ci galaba ne na yaɗa Kiristanci a duniya ta hanyar tausasawa da tausayawa da jin ƙai, yayin da musulmi da yawa suka sanya ƙyamatar musulunci ta hanyar tsanantawa da kausasawa da kaurarawa. Da musulmi sun yi riko da tarbiyyar musulunci a cikin al'ummu, da yanzu duk duniya ta zama musulma. A cikin al'adun Hausa sun ɗauka cewa tsanantawa da kausasawa da zagi da duka shine zai sanya yaro ya kasance akan abin da suke kai, kuma shine zai sa yaro ya tankwaro ya bi. Ba wannan ce fahimta mai kyau ba. Idan suka ja yara da soyayya da ƙauna da soyayya, wannan ne zai ɗasa musu, ya dasa musu, ya kafa musu sun abin da ake so a kafa musu a cikin rayukansu. Ko babba ne ma haka ne, balantana yaro. Sai yasa za ga mutum yana cewa ba irin ƙoƙarin da ban yi ba wajen yaron nan ya zamanto ya samu tarbiyya ta gari, amma ka gan shi saboda ya yi duka har ya gaji, ya ɗauka wannan ne hanya. Sai dai ba ana nufin a wuce gona da iri ba wajen nuna ƙauna da soyayya, a'a, ana yi ana hurawa, wani lokaci sai a ɗan ciza. Kada ya zamanto an bar shi kawai an yi ifrati da wuce gona da iri wajen nuna mishi ƙaunar da duk kuskurensa ma sai a ce eh haka ne don nuna masa ƙauna. Sam da ya yi kuskure ya ga fushi a mahallin kuskure, ya ga fuska ta canja cewa bai kyauta ba a nan, da wannan ne zai gyaru. Amma waɗannan da duk abin da yaransa suka yi sun yi daidai, in sun yi kuskure sun yi daidai, su ne suka fi kowa lalata tarbiyyar yara a cikin al'ummu. Jin ƙimar rai da darajar rai da jin girma tare da ransa da jin cewa shi cikakken mutum ne, wannan ne mafi girman asasin taki na girma yaro da samun tarbiyyarsa da darajarsa. Ya zama tilas a girmama abin da yaro yake ji tun shekarun farko. Ruwaya ta tabbatar da cewa yaro shugaba ne a shekara 7 na farko. A wannan shekaru zai zama sarki, za a yi masa hidima da dukkan abin da zai amintar da lafiyarsa da tunaninsa da iliminsa, a kawar masa duk abin da zai cutar da shi har ya kai shekara 7. A wannan lokaci ne za a assasa asasin samun tarbiyyarsa a marhala ta biyu. Amma idan ya shiga shekara 7 ta biyu, a lokacin ne ya shiga halin bauta. Za a sanya shi ayyuka daban-daban, za a jarraba shi kan abubuwa daban-daban, kamar yadda ake jarraba bawa akan abubuwa daban-daban, domin ya tace, ya yi ƙarfi, ya cire duk wata kasala tattare da shi, ya zama mutum wanda zai iya gogayya da kowa a waje, ya yi mu'amala da shi mu'amala sahihiya. Amma idan ya kai shekara 14, a lokacin zai wuce wannan marhala, ya riga ya santa, ya kiyaye ta, sai shiga marhalar da zai zamanto waziri ne. A komai ana tarayya da shi wajen gudanarwa, ana karɓar shawararsa, inda aka kuskure a shawararsa a gyara masa har ya gini sosai. Lokacin da ya kai shekara 21 zai iya ɗaukar tarbiyyar kowane abu, saboda daman daga 14 zuwa 21 ya saba ana ba shi ayyukan gida da wasu al'amura har na ofis yana gudanarwa. Da ya kai shekara 21 ya samu 'yancin kansa, zai iya tafiyar da komai aka ɗora masa har ƙasa. Wannan shine tarbiyyar da ya kamata ya kasance ya ɗora kai. Kowane abu yana tattare da matsaloli, haka ma tarbiyyar yara tana tattare da nata matsalolin da za su iya bijiro mata, wanda za su iya lalata uslubin da ake bi. Salon tarbiyya da muka ce dole zamanto tsaka-tsaki, ba tsanani ba kuma wuce gona da iri wajen nuna ƙauna da soyayya da bata da ma'ana, wacce ba a ganin laifin yaro, wacce take babban kuskure na lalata tarbiyyarsa.
Da natija hakan za ta zamanto bala'i ga su iyaye da suka yi masa wannan mummunar tarbiyya, da baƙin ciki da ɓacin ransu a sauran rayuwarsu ta duniya in ya girma. Na ɗaya, akwai matsalar wuce gona da iri wajen nuna soyayya wanda yake bata da iyaka, ta yadda laifin yaro zai kasance ba laifi ba. Imam al-Baqir na faɗa, mafi sharrin iyaye shine wanda so ya ja shi zuwa ga wuce gona da iri. Mafi sharrin 'ya'ya shine wanda takaita wajen biye iyaye kai shi har ya koma yana saba musu. Tarihil Yaqubi juz'i na 2 shafi na 320 da Aljauhara shafi na 52. Na biyu, wuce gona da iri wajen zargi. Ko da yaushe zagi, ko da yaushe zargi, ko da yaushe duka, ko da yaushe wulakantawa, ko da yaushe gwalewa. Wannan yana daga cikin mafi munin hanyar tarbiyya da za a yi wa yaro. Ba abin da za ta kai shi sai nisantar wannan iyaye da suke masa wannan hali, ko mai reno mai riko wanda yake masa irin wannan mummunan hali. Idan ya kasance matar babansa ce, to zai kasance makiyinta na ƙarshe bayan ya girma. Ruwayoyi kan wannan matsala sun zuwa Tuhafil Uqul shafi na 82 da Gural Hikam hadisi na 3748, sharhin Nahjul Balaga na Ibn Abil Hadid juz'i na 20 shafi na 333. Na uku, ladabtar da yaro yayin fushi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya hana ladabtar da yaro yayin fushi, kai ya hana ladabtar da kowane mutum yayin fushi, kamar yadda za a cikin littattafai irin su Alkafi juz'i na 7 shafi na 260, Tahzibul Ahkam juz'i na 10 shafi na 148, da kuma Gurul Hikam hadisi na 10529, cewa ba a ladabi yayin fushi. Idan aka fusata a bari a sace, domin cikin fushi akan iya ɗauki matakin da ma zai kai a nadama daga baya. Na huɗu, kausasawa da tsanantawa. A cikin Alkafi juz'i na 6 shafi na 50, Tahzibul Ahkam juz'i na 8 shafi na 113, ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ya ce, Allah ya tausaya wanda ya taimaki ɗansa akan binsa. Sai aka ce, yaya mutum zai taimaki ɗansa akan binsa? Sai ce ya karɓi sassauƙa na abin da ya yi, kada ya ƙetare zuwa ga tsanantawa, kada ya sanya shi ya sare, sannan kada ya tsananta masa, domin babu wani abu bayan saɓawa iyaye ko yanke zumunci sai kafirci. Wato kada ya tsananta masa har ya kai ga saɓa iyayensa. Shi kuma saɓa iyaye da an shige shi, to lallai abin da za a faɗa gaba shine kafirci. Na'am, kafirci da ma'anar butulcewa nemar Ubangiji subhanahu wata'ala. A sai Muslim juz'i na 4 shafi na 1814 ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai taɓa dukan wani mutum, wata mata ko wani mai masa hidima ba. A sharhin Nahjul Balaga na Ibn Abil Hadid juz'i na 20 shafi na 278 ya zo cewa Imam Ali aminci Allah ya tabbata gare shi na cewa ka gabatar da daidaitawa akan riko da tsanani, sai ka samu rabauta da soyayya. Ba kai riko da tsanani ba, a nan ne za ka samu soyayya. Yaro ne ko dabba ne ko mutum babba, duk haka suke, ba bambanci. Ya ce kada ka yi amfani da aiki inda zance zai ci nasara. Idan dai faɗa da baki yayi, to kada ka sake ka sa hannu kai duka. Wasu mutanen babban burinsu kawai su sa mai duka, ba abin da suka sani sai duka, sai mangara, wasu ma haddasa kafa, wasu haddasa bulala, wasu haddasa tsumagiya. Duka bai halatta ba, duka bai dace ba, duka ba hanyar tarbiyya ba ce. Asali ma ba wanda yake da haƙƙi ya daki wani sai uba ga yaransa kaɗai. Shi kaɗai ne aka yadda shari'a ya duka. Hatta da malami haramun ne da yaro, hatta da uwa sai da izinin baba. Haka shari'ar musulunci ta sanya, koyarwar mazhab Ahlul, amincin Allah ya tabbata gare su. Saboda haka magana ita ce tattaunawa, sa hankali, sa tunani, a zauna a yi tunani, a sake sa tunani, a sa hankali, sannan aiwatar. A yi magana, a tattauna da yaro idan an gaina wani abu, a zaunar da shi gefe, a gaya masa kaza kaza fa shine kaza. Da kansa zai ce to, sau tari wasu kurakuran da wasu yaran suke yi ba san kuskure ba ne sai an faɗa. Sau da haka a sa hankali, a sa tunani, a sa magana, a nisanci sa jiki wajen tarbiyya. Wassalamu alaikum warahmatullahi